Na zo in jajanta duk waɗanda Allah ya sa suka rasa rayukansu a cikin wannan ibtila'i. Muna roƙon Allah ya gafarta musu, Allah ya karɓi shahadarsu.
Amin.
Waɗanda suka samu raunuka, muna fatan Allah ya ba su lafiya kuma Allah ya yi.
Amin.
Waɗanda suke hannun 'yan bindiga, muna fatan Allah ya kawo ɗauki na gaggawa gare su, a kwato su su dawo cikin iyalansu su samu zaman lafiya.
Amin.
Waɗanda suka yi hijira suka bar wannan gari, su ma muna fatan Allah ya kawo sanadiyar da duka kowa zai dawo gida ya zauna matsugunnin shi tare da 'yan uwan shi da iyalai.
Amin.
Kamar yadda kuka sani, aikina shine wakilci, in isar da koke na wannan gari. Na samu korafi da dama hannun mutanen wannan gari halin da ake ciki. Kusan duk abin da zai faru wannan gari, kusan kowane dare zan sani, ko a tura mani, ko a kira ni, ko a gaya mani. Kuma na iya yi na a wannan ƙarni cikin wata 7 ko 8 da muka koma isar da koke da ƙorafe-ƙorafe akan wannan gari. Kacokan garin Magazu yana cikin garuruwan da muka ba muhimmanci wajen ganin cewa wannan matsala mun ba da gudunmawa domin a kawo ƙarshen ta in Allah ya so ya.
Godiya muke, godiya muke, godiya muke.
Na tabbatar da cewa kun yi ta ganin bidiyoya wanda zan tashi gaban majalisa kuma a ambaci sunan wannan gari, a gayi ma ƙasa halin da wannan gari yake ciki. Kuma a lokacin mun yi ta mite-mite da jagorori na tsaro domin ganin cewa an samar da maslaha, an samar da jami'an tsaro, an samar da wuraren checking point kan wannan hanya domin a samu sauƙi na wannan hali da ake ciki. Alhamdulillahi, dukan ku shaida ne, tun daga mai girma gwamna har zuwa duka gare mu, kun tabbatar da muna iya yin mu domin mu ga cewa wannan matsala an kawo da ita kuma ta kai ƙarshe insha Allahu ta'ala. Matsala ce ga dadda, matsala ce shekara da shekaru.
Gusau zai kawo mana ziyara a nan garin Magazu domin jajanta ma al'umma da kuma yi masu fata alkhairi bisa ga matsayin shi na wakili kuma jagora. Insha Allah a gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, muna da ajanda kwara huɗu. Za mu kira ainihin babban limamin mu kuma babanmu, liman, ya buɗe mana taro da addu'a. Akwai bayanin maraba wanda za mu ji daga bakin shi kan shi ainihin uban ƙasa namu. Sannan na biyu kuma sai dalilin haɗuwar mu wanda za mu kira insha Allah biji na shi kan shi mai gida. Sannan insha Allah sai babbar buƙatar al'umma, babbar buƙatar al'umma, buƙatar mutanen garin Magazu, sai jawabin godiya wanda za mu ji daga bakin matasan, za a kira mutum biyu kuma yadda ba mu dama insha Allah guje. Fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana hannu a cikin wannan zamantakewa da aka ya zo lafiya, Allah mai shi lafiya. A gurguje zan yi amfani da wannan dama yanzu insha Allah mu yi bakin magana zuwa wajen babban limamin mu, Liman Musa, Allah shi kara maka lafiya, ya samar da jawabin buɗe taro da addu'a.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على Ya Allah, muna tawassuli da wannan taro namu, Allah ka yaye mana wannan da zama lafiya. Ya Allah, ki ba ku jagora na gari yadda kuke tausayin Ubangiji, Allah ya saka muku da alkhairi. Yadda kuka zo, Allah ya mai da ku lafiya. Niyyar ku ta alkhairi, Allah ya mai muku. Ya Allah, muna fata Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ba da ikon canye wannan jaraba da Allah ya mana har ta Ubangiji, Allah ka sa wannan mulki naku ya zarce har ya zuwa shekara 8. Muna fata haka nan. Bismillahir rahmanir rahim. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم، تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم، دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله.
Wannan gwamnati Allah ta sa ku gama lafiya. Iya kuka ɗauko talaka sun fara yi, Allah ya yarda abin ba zai ja da baya ba. Gaba da saboda na san mai fada bai da wani cikin duniyar da sai ka kuma da ya dawo Allah kuma ya taimake ke sake koma. Abu ne daga Allah. Za ka zama kuma mu ta muku addu'a. Allah shi kare ku kuma shi kare tsare ku. Na gode, Allah shi saka muku alheri. Allah ya sa ku koma gidanku lafiya.
Wannan majalisi, mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gusau da Tsafe, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, mai girma coordinator na Tsafe, Jakada da sauran abokan aikin shi, sauran mahalarta wannan taro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, jihar Zamfara Allah ya jarabce mu da matsaloli daban-daban, musamman Abin da ya shafi harkar tsaro. To alhamdulillahi, cikin 'yan kwanakin nan jami'an tsaronmu suna iyakar ƙoƙarinsu don ganin cewa wannan abu sun ɗauki matakin da ya dace kuma sun daƙile waɗannan bala'o'a da suke afkuwa gare mu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu ƙwarin gwiwa kuma ya musu jagoranci. Abubuwa da yawa sun faru a garin Tsafe, musamman wannan gari na Magazu. An fuskanci jarabawoyi kala-kala, wanda shi ne babban makasudin da ya sa Honorable Mai Palace, kasancewa bayanan yana shigowa ya ga babu inda ya dace ya fara kai ziyara ta jaje sai wannan gari, domin ya zo ya zauna da mutanen wannan gari a madadin kanshi, a madadin mai girma gwamna da sauran shugabannin wannan jiha, domin ya jajanta muku wannan ibtila'i da ya faru, sannan kuma ya muku gaisuwar waɗanda suka rasa rayukansu a yayin waɗannan hare-hare da aka sha kawowa a wannan gari, sannan kuma ya ƙara ba ku tabbaci na abubuwan da ya shayi a majalisa. Kamar yadda kuka sani, shi ɗan majalisa babban aiki ne shi ne ya fahimci wani hali al'umma da suke ciki, ya tashi gaban majalisa, wanda nan ne wurin isar da sako zuwa ga shugaban ƙasa da ba duk wani wanda ke faɗa a ji a Najeriya. Zuwa har da Kabiru Ahmadu Mai Palace wannan komawa ta biyu, ya tashi gaban majalisa so tara yana magana ga abin da ya shafi matsalar tsaron jihar Zamfara baki ɗaya ma kusa da sa. Daga cikin muhimman abubuwan da ya roƙa shine a tabbatar da an ƙara samar da jami'an tsaro a wannan jiha, musamman ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe. Kuma cikin iyawa Allah mun ga aka karɓi wannan ƙorafi nashi. Daga ciki ya ƙara kai ƙorafi na a samar da checkpoint wanda za a sa sojoji, kuma gwamnatin tarayya ta tabbatar da tana ba su abubuwan da ya wajaba ta ba su domin ganin cewa sun tunkari wannan yaƙi ga dangana. Ya sha ɗaya ɗauke na cewa gwamnatin tarayya wajibinta ne ta tashi ta taimaka ma al'ummar garuruwan da suke samun irin waɗannan ibtila'i, domin waɗannan matsaloli sun sa wasu sun rasa dukiyoyinsu babu iyaka, an rasa ‘yan uwa, wasu sun rasa masu kawo musu abinci a gidajensu. Kuma bi iznillahi ba da daɗewa ba, kamar da an sani, wasu abubuwan sun an kawo kuma za a ci gaba da kawowa. So ba zan tsawaita ba. Daga cikin tsarin da muke nema a yi kafin wani da ya magana, za a samu mutum ɗaya ko biyu daga gehen dattawa, shi uban ƙasa ya wakilta wani wanda zai faɗi wasu ƙorafe-ƙorafen da suke buƙatar mai girma ɗan majalisa ya duba musu, sannan gwamnatin jiha ta duba musu. Ku sani, zama wani a nan gaban ku ya ɗauka kamar kuna zaune ne tare da mai girma gwamna, domin bai zo nan ba sai da suka yi magana da shi kuma da izinin shi, sannan duk saƙon da kuka isar gare shi to zai je ga mai girma gwamna. Don haka za a samu dattijo ɗaya ya yi magana, sannan a samu ɗaya daga cikin wakilin matasa shi ma ya yi magana. In an ga lokaci ya baya, a samu wata mace ita ma ta yi tata magana, sannan sai a ba honorable shi kuma ya naɗe jawaban, ya ji saƙon ku, shi kuma sai ya isar da nashi saƙo. Wanda muna roƙon duk wanda za a ba dama ya yi magana, to da Allah ya a taƙaice, wanda insha Allah na tabbata wannan zama zai ƙara samar da alkhairan da muke tsammani har ma waɗanda ba mu tsammani. Muna roƙon Allah ya sa mu yi zama lafiya, mu ƙare lafiya, Allah mai da kowa gidajen su lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na wannan gari na Magazu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, alhamdulillah, wani ya zo ya jajanta ma al'umma da kuma ta'aziyya na rayuka da muka rasa kan wannan ibtila'i da yake faruwa a cikin wannan garuruwa namu. Sanin kowa ne, duk inda aka fito dai da Tsafe da Magazu kullum tashin hankali tun kafin azumi, tun da aka kwashe sojojin da aka yi musu kamfin nan wurin, sai abu ya zama kuma ya dawo mana nan cikin gida, kullum ko a kashe ko a ɗauka, ko a kashe ko a ɗauka, ko a kashe ko a ɗauka. So ba abin da za mu ce sai mu ce inna lillahi. Da wannan muke ba da umarni da shawara ga duk wani matashi da dattijo da ke nan wurin, Da mu duka mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi ne yake yaya irin waɗannan al'amura idan suka faru. Babu wanda yake duk in ka tsanani ya yawa to sauƙi yana zuwa. Uwa mu ci gaba da yi makamin mu addu'a, mu ci gaba da yi shugabannin mu addu'a, gwamna, sanata, ɗan majalisa, uban ƙasa da kowa da irin ƙoƙarin da mutane suke yi na addu'o'i. To ya kamata mu ci gaba da kowa addu'a, Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya riko da hannayensu gabaki ɗaya. Waɗanda kuma suka rasa rayukansu ta irin wannan ibtila'i, muna musu addu'a Ubangiji Allah ya karɓi shahadarsu. Waɗanda ke hannun waɗannan mutane kuma har yanzu muna musu addu'a Ubangiji Allah ya amintar da su, ya amintar da su, ya da su a cikin aminci. Kuma Allah Ubangiji subhanahu wataala ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya zaunar da jihar mu lafiya, ya zaunar da garuruwan mu lafiya. Allah kana kallon halin da muke ciki na tsanani, na kuncin rayuwa. Allah ba wanda za mu koma gare shi mu roƙa ya ansa sai kai. Ya Allah muna tawassuli da wannan azumi da muke na kwanaki 30 da kuma ibadar da muke da cikin wannan kwanaki 10. Ya Allah maɗaukakin sarki, Allah ka yaye mana wannan musiba da muke ciki, wannan tsananin kuncin rayuwa da ya ishe ya Allah ka muna magani shi. Wannan bala'i da waɗannan mutane suka ta samu gaba da muna tare da su cikin aminci suka zo suka ɗaya aminci ne ya zama da fitina. Ya Allah masu ganewa cikin su Allah ka gane da su, waɗanda ba su ganewa cikin su. Muna godiya da wannan ziyara ta ta'aziyya da jajirtawa da ka zo ka kawo a ƙasan Bagazu da kuma Tsafe. Allah subhanahu wata'ala ya saka da alheri. Allah ya ƙara riƙo da hannayenka da baki ɗai, ya baka ikon jajircewa ka ci gaba da yi wa al'ummar da kake wakilta irin waɗannan abubuwa. Allah ya saka da alheri. Al'umma waɗanda suka zo su ma Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya sa mu sha ruwa lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta ki zamu yi kuka fara ta mu ana shi ne zama ɗan jin daɗi da murna. Gaskiya al'umma garin Bagazu suna cike da farin ciki da jin daɗi. La'akari da haɗuwar wannan bawan Allah wanda ba shi kaɗai bane wakilin mu, kuma muna iya cewa ba mu hata a cewa mu samu mutum ƙwara guda ba da ya tattaki daga baya daga Abuja bai tsaya ko ina baya ya je su a ce cikin garin Magazu ba kai ba kai ne farko da kuma ba ta alkai. Al'umma garin Magazu suna da kuma ta mana ta'aziyya bisa ga rashin da muka yi, wanda al'umma garin Magazu sun rasa rayuka aƙalla fara wannan matsala sama da rayuwa mutum fara 35 a rubuce ina garin Magazu, wanda sun rasa rayuwa su kan wannan matsala. In za a yi sa'a wata ma lokacin shekara kaga ba lissafi, amma dai yau fara mulkin marasa mutum 35 a garin Magazu. Kaga wannan a zo a nuna wani damuwa a kan abu wallahi ba ƙarfin ƙauna ba ce, domin da ba shi da wakilci. Abu da kuma wani dukiya mai sunan dukiya wanda sakamakon ayyukan kidnapping ƴan uwanmu ga hannu, wasu miliyan 5, wasu miliyan 8, wasu miliyan 6, yanzu haka akwai wasu wanda za a bada miliyan 7 domin a sako. A kuma mun muna cikin bala'i ba mu ciki. Kaga a zo a nuna mana damuwa akan abu, wannan abun jijina ne gari ka. Tabbaci yanzu haka muna da mutane akalla yanzu ƙwara 10 da aka ɗauka wanda suna daga cikin sirrin da ya samu mutanen garin Magazu suka wace mana. Ba ne ba ne ladan mun shiga cikin bala'i, amma muna fatan matakin da gwamnatin jiha ta ɗauko ƙarƙashin jagorancin kurin wakilai, domin wallahi duk abin da baka yi ka faɗa mun kai shi a gana, domin ka tashi in ma an sai shi shekara mu muna ganin kai 30 tashi ga majalisa, domin mu ne da suke da muka akan jagorancin al'umma. Al'umma suna wata matsala yanzu suna wata addu'a, Allah ya rage maka jagoranci. Sai ko al'umma garin Magazu ta hanyar kira da cizo a madadin matasa ne hukumar garin Magazu, babbar buƙatu a kuma garin Magazu ita ce ƙwara ɗaya kayan mu da na biyu. Na farko, banda alƙawarin da mai gida ya ɗauka wanda suna cikin wasu rubuta ajandodin su da yawa, kuma mun fara gani an fara. To ba za mu faɗi su, mun sa alhamdulillah kana da aƙida irin aƙida ruwan mu Dauda BL, domin bai faɗan magana in ka ga ya faɗa sai ya fito da hukunci. Kai ne inda kake da wani abu in ka ce za ka tabbas mun shaida. To da al'umma da rage da su ta kaje babbar buƙatar da ke gare mu yanzu, duk yadda za a yi mu ƙara samun nutsuwa, nutsuwar mutanen garin Magazu mata da maza, shi ne mun samu jami'ai daga soja har za mu a garin Magazu. Domin an mana alƙawari in bai mu sun takarda wanda ya kamata su ba sun bashi, ba mu ci nasara ba. Malamai sun ƙungiyance malamai a madadin malamai ƙarƙashin jagorancin uban ƙasa, an yi duk inda ya kamata a shiga, an nuna ƙorafi amma ba an sa ƙorafin ba yau. Na biyu, masu unguwanni sun yi iya kai sun shiga, an faɗa da baki an ce an ba mu yau yake gani gobe ne, amma har yanzu shigo. Muna ganin mulkin nan Tsafe Magazu ce, amma da ya tsafe wallahi ya ci Magazu, amma da ya ci Magazu wallahi ya ci Tsafe. Domin tabbaci a yankin Bibuzo babu garin da ake fara gani Tsafe tana da fari da Magazu. Domin da an samu aka sai a garin Magazu Bibi za su samu matsalar ta. Mutanen garin Magazu muna tabbata maka muna da mutane saboda miliyan sun kusa bari miliyan guda garin Magazu. Waɗannan inda an sai da sai kagaran nan insha Allah ya mai da kuma mutane saboda nuna zai sai kai ka ba da dawa, ka ba da masara, ka ba da shinkafa, amma mun ba mu buƙata ga yanzu wannan in an ba mu da buƙata, amma babbar buƙatar mu in yanzu ka gwada baki kace insha Allah yau ko gobe.
Sai mun samu ko na garin Magazu ko su ga in Allah ya sa sami ƙarya ne, ƙarya ne. Ne in ka fara ka faɗa wallahi mun ne da bayani. Kana da wakilai ƙarƙashin wakilan ka muke samu wannan aƙida ta ka. Muna fata wannan babban ƙorafi na gare ka. Kafin sallah Allah shi kadata, Allah amin. Allah shi kadata, Allah amin. Amin. Allah shi sanadiyar gurɓata harkar mu a siyasan da harkar tsaro don cin wata nasara, Allah ka hana su. Amin. Allah ka hana su zama lafiya. Duk da ke da niyyar da ke mataki tun daga jiha. Kowace rana da a ce mutane na Allah ya karɓa su, Allah ya kashe su. Da su da wasu ɗan bayan su, Allah ya sa kayan ma azumin Ramadan da ya kare a ce duk su mutu. Amin. Ladan hawan jini, magajin gari hawan jini, matasa sai a wajen gudu ba zan tsallaka katangu mutane. Muna cikin rai gwamnati. Wannan shi ne babban buƙata a kuma garin Magazu. Abu na farko kafin mu zuwa ga ci mu, mu a ba mu jami'ai matasan mu na nan mun daji. Wallahi mun samu shi da garin Magazu. Matasa in an ce za a shiga a je daji, wallahi shi ne mutu. Idan an ce za a yi gudu shi ne mutu. Amma an kare wani kwari domin an cire mun jami'an tsaro. Shi yasa duk matakin zama ɗauka wani bakin magana don mi masu ƙarye in suna da ƙwara guda ta su matsayin ƙwara biyar take matsayin ƙwara guda gare mu. Ba ƙalubale ne ba da karkari. Insha Allah muna da ƙini mutanen garin mu muna cikin farin ciki ko ba ciki. Jami'ai za su dawo ko ba za su dawo ba? Lokacin kada kowa da sojoji duka muna buƙatar a ba mu jami'ai in bai ƙara 500 za a kawo a zai su mu ga zuma kwanta lafiya. Insha Allah wannan shi ne mu na farko kafin mu kira da cizo kuma uba gare mu shi ma ya san nashi jawabi a madadin uwaye da Allah mai haƙuri. Mun ga siyasa yanzu mulki muke wata. Allah ka mana zama lafiya. Wannan jagoranci da ka fara, Allah subhanahu wa ta'ala sa saƙon tunawa kuma kai ne. Domin ka ciyar da al'umma, ka ciyar da abinci, ka ciyar da mai, ba abin da ba ba. Da kai ka zo shi ba da alkhairi da kai da shi Allah shi muku jagoranci. Ko ne muna godiya. Ya rauki ne muna godiya gurin ma gurguru, alhamdulillah, Allah shi daidaita ku. Wannan kuma jagoranci dai Allah subhanahu wa ta'ala samu lokaci. Za mu kira uban ƙasa ba dama ce a kira liman ɗaya daga cikin limamanmu, shi ne na ciwon da ya gane shi ma a madadin dattawan da ke nan gari, shi ma akan korafi ne babbar buƙata al'umma garin mu. Za mu kira liman na biyu ya yi jawabi shi ma.
A madadin ni kaina da sauran al'ummar wannan gari, muna yi wannan babban bako da sauran baƙin da suka halarci wannan gari wanda suka zama tawaga ce wanda suka rako shi, muna yi masu gaisuwa ta addinin musulunci. Muna fatar Allah maɗaukin sarki yadda suka zo lafiya, Allah maɗaukin sarki ya sa su koma lafiya. Babban buƙatar ta kawo su wannan gari ita ce jajanta ma mutanen wannan gari, sa'annan kuma da jajanta mana da yi mana ta'aziyya ga halin da muka fada cikin wannan gari. Domin wannan gari mun shiga cikin matsaloli masu dama. Wannan matsala ita ce kusan ta biyu wadda muka taɓa samu, amma wannan ta lunka waccan, ta lunka ta lunkawa ba ai kaɗan ba. Domin Allah ya sani ga yadda wannan gari ya shiga, duk wanda ke nan garin, in dai ba nan garin kake ba, to kai ka tabbatar da garin nan an samu matsala ƙwarai da gaske, wanda yake mutanen garin nan kusan kashi, in an kasa mutum kashi 70, to tabbas kashi 50 ba su. A yi ƙoƙari a samu kashi 20, kashi 20 ɗin kuma yawancin su maza, amma mata ne to sai ɗaiɗaiku da ake gani. Wallahi muna cikin wanda muka yi wannan garin. Kwana na tara far wannan garin. Shekaran jiya na dawo.
Akwai kundu, ka cire cajin waccan ta da na sa wurin project, ba na ci ba na sa caji ba.
Ya faɗa cikin garin nan, ya faɗa cikin matsala.
A ka cire mana, ka riƙe waya.
Saboda haka muna roƙon, muna kira ga wannan Ya azurta mu da shi.
Yi mana aiki da wannan sai ka sa wannan caji.
Muna roƙon muna kira a isar da wannan sako ga mai girma mai daraja gwamnan jihar Zamfara, wato Dauda Lawal Dare.
Type C ne
Muna fata a isar da wannan sako dan Allah, dan girman Allah, dan Allah, dan girman Allah, dan Allah, dan girman Allah, a taimaki mutanen Magazu da jami'an tsaro. Domin wallahi Allah ya sani wannan garin ba mu san dalilin da ya sa jami'an tsaro sai dai muka waye gari babu su. Allah shi ya san, shi ya sani abin da ya faru, amma ba san ni ne dalili ba. Amma mun kwanta da su cikin dare, amma sai dai muka waye gari kai tsaye Allah shi ya san da aka ɗauke su.
USB hora sai ka cire
Amma muna fatan dan girman
Ba matsala, ba sai ka yi da su ba ko.
Da ka zo wannan gari domin wannan yi mana jaje, ka tausaya mana, ka tausaya ma al'umma wannan gari. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki shi tausaya maka da sauran jagorori suka rako ka. Allah ka ba ku ikon gudanar da wannan saƙo da muka isar, a taimaka ma al'ummar Magazu da sauran ƙauyukan nan.
Da sauran dukkan ƙauyuka, muna fatan a tausaya mana, a tausaya mana, a tausaya mana, domin mun shiga cikin wani hali Allah ya sani. Muna fatan wannan gari yadda yake amintacce, muna cikin aminci da muna roƙon Allah madaukakin sarki ka dawo mana da aminci. Tun lokacin da aka ɗauki jami'an tsaron nan, wallahi mun shiga cikin matsaloli wanda Allah kaɗai sai ya kasu. Ni ke nan na rubuce rubuce na tura wa shugabanni domin ɗaukan mataki, amma bisa kadara Allah shi mai daraja mai girma mai kwalis, Allah ya san ban da lambar shi bare a ce na yi mishi wani rubutu na sako, amma dai na yi rubutu game da wannan al'amarin, kuma na rubuta kyakkyawan bayani da ya kamata a saurare ni domin a isan muna a ɗaukar mana wannan damuwar da muka kasance cikin ta. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, Allah maɗaukin sarki ka ba ku ikon gudanar da wannan al'amari, Allah shi ba ku ikon gudanar da wannan al'amari. Muna roƙon dan girman Allah mai girma isar da wannan sako gare ga mai girma gwamna. Muna roƙon Allah ya saka maka da alkhairi da sauran jama'a da kuke tare. Allah ka mai da ku gidajen ku lafiya, ya ɗauka ku lafiya. Allah maɗaukin sarki ya sa ku koma lafiya da Alƙur'ani. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Izala, masu girma dattijai na wannan gari, masu girma matasa na wannan gari mai albarka, a 'yan tawaga da suka rako ni tun daga mai girma SLE na coordinator na Tsafe, mai girma babban mai ba gwamna shawara a harkar matasa, masu girma sauran coordinatoci na da EXCO na party, maza da mata, jami'an tsaro, 'yan jarida da suke a wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko za mu fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakikanin gaskiya, mafi abin da ya daga mana hankali shigowa garin nan, yadda na isko garin nan shuru ba kowa. Na san garin Magazu, na san yadda nake shigowa Magazu tun daga kan hanya, na san yadda garin nan yake. Amma akwai tashin hankali a waye gari a ce gari irin wannan mai daraja, mai girma, gari da yake da ɗimbin al'umma da harkokin yi na noma da kasuwanci da makarantu, a waye gari a ce wasu tsirarun mutane sun hana al'umma zama cikin wannan yanki nasu. Wannan abun tashin hankali ne, kuma abu ne da ya kamata shugabanni a mai da hankali sosai domin a shawo kan wannan matsala. Kamar da jawabai suka gabata, na zo wannan gari ne a madadin ni kai na ɗan majalisa da nake wakiltar ku, tare da sanin mai girma sanata wanda yake wakiltar ku, Sanata Ikra Aliyu Bilbis, tare da sanin mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal, domin in zo in wakilce su in jajanta muna bisa ga wannan ibtila'i da Allah ya jarabce mu da shi a jihar Zamfara, musamman abubuwa da suka faru cikin sati 3 zuwa yau a wannan gari mai albarka, wato garin Magazu. Kamar yadda na faɗi, abun tashin hankali ne, la'akari da cewa wayannan azzaluman mutane sun ɗauki kusan sati ɗaya ko sati 2, kusan kullum sai sun kawo hari, ko su halba ko su ɗauka ko su sara ko wani abu makamancin wannan. Wannan dalili yasa na zo in jajanta duk waɗanda Allah ya sa suka rasa rayukansu a cikin wannan ibtila'i. Muna roƙon Allah ya gafarta musu, Allah ya karɓi shahadarsu.
Amin.
Waɗanda suka samu raunuka, muna fatan Allah ya ba su lafiya kuma Allah ya yi.
Amin.
Waɗanda suke hannun 'yan bindiga, muna fatan Allah ya kawo ɗauki na gaggawa gare su, a kwato su su dawo cikin iyalansu su samu zaman lafiya.
Amin.
Waɗanda suka yi hijira suka bar wannan gari, su ma muna fatan Allah ya kawo sanadiyar da duka kowa zai dawo gida ya zauna matsugunnin shi tare da yan uwan shi da iyalan shi.
Amin.
Kamar yadda kuka sani, aikina shine wakilci in isar da koke na wannan gari. Na samu korafi da dama hannun mutanen wannan gari halin da ake ciki. Kusan duk abin da zai faru wannan gari, kusan kowane dare zan sani, ko a tura mani ko a kira ni ko a gaya mani. Kuma na iya yi na a wannan ƙarni cikin wata 7 ko 8 da muka koma isar da koke da ƙorafe-ƙorafe akan wannan gari kacokan garin Magazu yana cikin garuruwan da muka ba muhimmanci wajen ganin cewa wannan matsala mun ba da gudunmawa domin a kawo ƙarshen ta in Allah ya so ya.
Godiya muke, godiya muke, godiya muke.
Na tabbatar da cewa Kun yi ta ganin bidiyoya wanda zan tashi gaban majalisa kuma a ambaci sunan wannan gari, a gayyi ma ƙasa halin da wannan gari yake ciki. Kuma a lokacin mun yi ta mite-mite da jagorori na tsaro domin ganin cewa an samar da maslaha, an samar da jami'an tsaro, an samar da wuraren checking point kan wannan hanya domin a samu sauƙi na wannan hali da ake ciki. Alhamdulillahi, dukan ku shaida ne, tun daga mai girma gwamna har zuwa duka gare mu, kun tabbatar da muna iya yin mu domin mu ga cewa wannan matsala an kawo da ita kuma ta kai ƙarshe insha Allahu ta'ala. Matsala ce gadadda, matsala ce shekara da shekaru. Matsalar tsaro a jihar Zamfara ta girmi dukkan mu mu koma ana siyasantar da ita. Matsalar tsaro ta kai halin da ya kamata dukkan mu mu haɗu a haɗa kai a samar da mafita, a samar da sauƙi, a ceci al'umma a cikin halin da suke ciki. Magana a tsaya ana cewa laihin wane ne ko laihin wane ne ko laihin wane ne, ina ganin mun girmi wannan layi a halin da muka samu kanmu fiye da shekara 10 ana fama da wannan matsala. Don haka kira na gare ku shine na farko, kamar yadda na san ba ku tsaya ba, ba ku da kasala na addu'o'i, a dage a cigaba da gaya ma Allah. Duk abin da ya yi tsanani, da ikon Allah sauƙi na nan biye gare shi. Ina ba ku tabbaci da yadda Allah wannan matsala insha Allah ta'ala za ta zama tarihi wata sai dai a zauna a yi hirarta a faɗi cewa lokaci kaza an yi kaza an yi kaza da ikon Allah da yadda Allah. Wannan matsala abin da yake ƙara kusan kwanakin nan za ku ga tana ta ɗan ƙara ruruwa, matsala ce ta danganci maganar yin sulhu. Mai girma gwamna da dukkan mun yadda ba za mu yi sulhu ba a wannan matsala. Abin da muka yarda da shi shine idan mutum dan ta'adda ya gamsu ya yarda cewa ya aji makamin shi, wannan ba laihi a anshe shi ya zo ya yi tuba, an san wannan. Amma a zauna a ce a yi sulhu, a yi zaman teburin sulhu, an yi irin shi a jihar Zamfara ya kai so huɗu ko so biyar, babu wanda ya aiki a ciki. Kuma ko an yi sulhun nan, mafi yawancin mutanen nan azzalumai ne, ba su gamsuwa da wannan sulhu, ba su san Allah ba, ba su san amana ba, ba su san alƙawari ba. Don haka mai girma gwamna ya yi tsaye akan cewa sai ya iya yin shi daidai gwargwado na ganin cewa an yaƙi waɗannan mutane an kuma kai ƙarshen wannan matsala. Idan kuka kalla a satin da ya gabata, mai girma gwamna ya je ya gana da shugaban ƙasa. Muna tare da shi a Abuja, ya gana da shugaban ƙasa, sun tattauna muhimman abubuwa wanda da ikon Allah da yadda Allah nan da bayan sallah insha Allahu ta'ala za ku ga wasu daga cikin abubuwan da aka tattauna in Allah ya so ya yarda. Mai girma gwamna ya gana da manya-manyan jami'an tsaro na ƙasar nan. Kamar yadda kuka sani, sojoji suna iya yin su a wannan aiki, suna iya ƙoƙarin su tare da 'yan sanda da dukkan jami'an tsaron mu. Kowa na iya yin shi a wannan yaƙi da ake fama da shi. Wasun su, mafi yawan su ba 'yan jiha ba ne, amma aka ɗebo su aka kawo su wannan jiha, suka bar iyalansu, suka bar kowa nasu, suka zo suna riƙa mana domin su ga cewa mun samu zaman lafiya a wannan jiha. Mai girma gwamna ya samu shugabannin su a Abuja, ya yi musu godiya kuma ya ƙara roƙon alfarma a ƙara mishi yawan sojoji, kuma an aminta kuma an yadda insha Allahu ta'ala bayan sallah za a samar da waɗannan sojoji kuma za a raba su gari bayan gari da ikon Allah don ganin cewa wannan matsala an kai ƙarshen ta insha Allahu ta'ala. A koken da aka gabatar na samar da jami'an tsaro, in Allah ya so ya yarda da na ban nan na koma Gusau yau, aikin da zan fara yi kenan da ikon Allah da yadda. Zan iya ƙoƙari na insha Allah ta'ala, zan iya ƙoƙari na ko yaya suke mu samar da su in Allah ya yarda kahin sallah a kawo mana su wannan gari da ikon Allah su zo su zauna domin a samu sauƙi insha Allah ta'ala. Kamar yadda kuka sani, a wannan tsari na mai girma gwamna da muke a sama ba tsari ba ne na in an zaɓi mutane su tafi ba a ƙara jin su, ba a ƙara ganin su, ba a ƙara su ƙara sauraron al'umma. Kusan kowane ƙarni kuna ganin mai girma gwamna baya wannan ƙaramar hukuma, baya wannan ƙaramar hukuma, baya wannan ƙaramar hukuma. Haka zalika mu ma koyaushe ko yaya ne muka yi ƙoƙari mu shigo, mu je wannan lungu, mu je wannan sako, a jajanta ma al'umma, a yi musu jaje kuma a tattauna da su domin a ga ina ne za a bullo ma wannan matsala. In Allah ya so ya yarda, ina ba ku tabbaci da yadda Allahu ta'ala idan na koma Gusau yau zan samu shugaban sojoji, za mu tattauna da shi, shi ma zai magana da na 'yan sanda na Mopol, za mu yi magana insha Allahu ta'ala, za mu yi magana, za mu roƙi wannan alfarma na a taimaka mana don Allah garin Magazu duk yadda za a yi a samu mana jami'an tsaro su taimaki mutanenmu su tsaya, aƙalla mutane su samu kwanciyar hankali don kowa ya samu ya yi sallah cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Kamar yadda na gaya muku, Insha Allah ta'ala, in Allah ya so ya yadda, da ikon Allah, da yadda Allah, da ikon Allah, da yadda Allah, da ikon Allah, da yadda Allah, wannan matsala za ta wuce insha Allah ta'ala. Wannan matsala za ta wuce insha Allah ta'ala. Wannan matsala za ta wuce insha Allah ta'ala. Don haka muna godiya ga dukkanin al'umma da suka taru a wannan wuri, tun daga uban ƙasa da dattijai da kowa da kowa. Muna fatar Allah ya kawo muna ƙarshen wannan matsala, Allah ya muna jagoranci, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya. Wayanda suke hannu waɗannan mutane, ya Allah ya kwato su, Allah ya kawar da su. Wayanda suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Akwai sako da muka zo da shi za mu hannunta ma uban ƙasa. Akwai sako da muka zo da shi za mu hannunta ma uban ƙasa. Na mishi bayani, akwai na nasu, akwai na dattijai, akwai na matasa, akwai kuma nau'in da za a aika mai daidai ɗan gwargwaron abin da ya sauka gidajen da su aka ɗauki mutane, domin su ma su samu su ɗan sai wani abu su yi sallah cikin kwanciyar hankali kahin Allah ya nuna mana lokacin za a kwato yan mutane a dawo da su gidajen su insha Allah ta'ala. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala, Allah ya tsaya muna, Allah ya muna jagoranci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yake goya muku ya kamata a goya mashi 100% Ba ku da wasa. Lokacin yaran shi da ke nan ɗin media yana matsa mai, suna gaya musu don Allah ga halin da muke ciki, har Allah ya sa da kuma taho da kai. Ya ga ina ba ku shawara don Allah a jajirce, a riƙe wuta sosai. Duk abin da mai kare ya yi a gurin da kun ga ce ni in Allah da zai tabbata. Kuma duk wasu bukatu da za su taso daga wannan gwamnati, in an neme shi, don Allah ku tashi tsaye, kada a wasa ko Allah. Ya ji cewa da kuka yi kuna tsaye da Allah da tsare da mu da ci gaba kada ku fata a yi tsaye don Allah da annabi. Sannan malaman cikin garin Magaji da malamai da ɗalibai da almajirai, a ci gaba da yi da mai fara addu'a, a ci gaba da yi musu addu'a, a ci gaba da yi musu addu'a daga cikin hannun gaba magoya baya su. Mun gane ko yadda ka zo da ya da ya sa ka gama da Allah shi maka albarka. Mun gode, Allah saka da alheri.